Aka yi shiru ba a yi babu ba, to al'amura suna iya dagulewa a wannan ƙasa, al'amura suna iya rikicewa a wannan ƙasa. Wanda ma ke da burin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i. Idan ya so sojoji su zo su ƙwace mulkin, kowa ya huta. Ai ta bala'i kuma ba za mu daina ba game da addini. Ba mu tara komai ba, ko ku tara gidaje, ko ka tara kuɗaɗe, ko ka tara kaza, ku kuke kan mulki, kuma kun ƙi yin adalci, kun ƙi wakiltar mu. Wallahi za mu fito tituna mu wakilci kanmu. Kun ƙi wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne, ko yayi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun san in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ta mulkushe kowane tsari a ban kasa. Babu yanda za ana cin mutuncin addinin mu, ana cin mutuncin yan uwan mu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri. Ba wani musulmi da za mu ba haƙuri, ba wani musulmi da za mu kwantarwa hankali, ba wani musulmi da za mu ce kare ɗauki fansa, ba za mu faɗa ba. A yanzu ba mu yi umarni cewa a fita ba, amma nan da waɗansu kwanuka da mintuna umarnin na zuwa, ko za a mutu sai an yi. Amma lallai